Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta YouTube channel mai suna Zumuncin Mu TV. A yau insha Allah wannan tasha mai albarka za ta kawo muku yadda aka kama karaman Maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ta kama Dr. Idris Dutsen Tanshi. Wannan malamin da aka sani a kwanan nan ya shahara da zagin Shehu. Ya shahara da zagin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da ma sauran malaman ɗariƙa, inda yake ci musu mutunci da sauransu. Insha Allahu ta'ala yanzu za ku ji yacca ɗan uwansa Basalafe ba Wahabiye, ɗan uwansa ne, aƙidarsu ɗaya, dukkaninsu Wahabiyawa ne. Ya buɗe masa wuta, ya nuna duniya jahilcinsa, ya nuna duniya cewa ba ma shi da ilimi. A cikin malaman da suke da'awa suke gabatar da karatuttuka kaf, babu daƙiƙi daƙiƙi jahili irinsa, inda ya nuna duniya rashin iliminsa, ya masa tsirara a fili. Ɗan uwansa ne Basalafe Bawahabiye, dukkaninsu Wahabiyawa ne. Kaga karamar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ta kama shi. Dama Saidi Abul Fatahi da su Sheikh Nasir Ado Musa, su Saidi Junaidu sun sha faɗa cewa mutumin nan daƙiƙi ne, bai da wani ilimi sai zage-zage da zagin manyan bayan Allah. To ga maganarsa nan dai ta ƙara tabbata, ɗan uwansa Basalafe Bawahabiye ya fito ya yi masa tas, ya ƙare masa tas sakamakon wani abu da ya haɗa shi da shi, kuma ya nuna mutane a ilmance cewa ba shi da ilimi. Yanzu insha Allahu za mu sa muku, za ku ji yacce ta ƙare, za ku ci yacce ya ce masa tas tas. Amma kafin mu sa, daga wanda yake sabon zuwa wannan tasha tamu, ga wanda yake sabon zuwa wannan tasha tamu, sai danne daure ya danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Kuma da Allah a yi sharing ɗin wannan karatu don al'umma su ji abin da yake faruwa. Dama an ce wannan mutumin ba malami ba ne, to yanzu ta tabbata gashi ɗan uwansa wanda suke aƙida ɗaya ya fito ya ƙara tabbatarwa da duniya haka. Sai al'umma su kiyaye, su yi hankali da shi, su san a wajen wa za su ɗau ilimi. Bara mu bar ku da shi wannan ɗan uwa nasa malamin Basalafe, ku ji yacca ya yi suka ƙare tare da shi.
Wannan abu ko wannan zaɓe da ake tambayarsa a kai, ya ce babu wani alkhairi da yake haifarwa al'umma, kuma babu wani wata natija da ake samu. To ‘yan musulmi, yanzu muka fara. To mu koma wajen Idris Abdulaziz, mu koma wajen Idris Abdulaziz mu ji shi kuma ta wace ƙofa ya shigo. Sannan shi Idris Abdulaziz ina ya dosa? Domin mutum ne sananne a wajenku, mutum ne sananne a wajenku, ba kuwa buƙatar a yi muku wani ƙarin bayani. Mutum ne wanda inda ana neman jahili a faɗin arewacin Najeriya, inda ka nemo Idris Abdulaziz, to babu shakka duk kyautar da aka yi maka alkawari zaka ci. In dai an maka alkawarin wani sakamako, in ka nemo wanda ya fi kowa jahilci da sunan malinta, ka samo Idris Abdulaziz, to na rantse ma da girman Allah za a baka wato duk wannan kyauta da aka yi maka alkawari, domin idan aka sa shi a sikelin ilimi ɗin zai tabbata cewa jahili ne. Wallahi, wallahi, wallahi jahili ne da addinin Allah. Babu abin da ya sani cikin lamari na addini ko aƙida ta musulunci ko tafarki na ahlus sunna ko ilimi ko hadisi ko aya. Jahili ne original. To amma shi ne yake kullun Juma'a zai hau kan mimbari a matsayin malami. Bari ku ji bayanansa daki-daki sai mu abin nan.
Sa'idu Mai Kwano, ka ce demokuraɗiyya mushrikanci ne, kafurci ne, zalunci ne. Mun yadda, mu je haka. Amma me yasa shugabannin da aka zaɓe su a tsari na kafurci, a tsari Na mushrikanci, a tsari na zalunci, kuma kake ce ai musu biyayya irin na kalifofin da aka zaɓe su a tsarin musulunci. Me yasa? Shine tambaya zuwa ga Sa'idu Mai Kwano. Me yasa? Ka ba mu amsa.
To, za mu baka amsa. A yan musulmi, ina fatan kun saurari wannan magana ta Idris Abdulaziz. Idris Abdulaziz yake cewa Malam Sa'idu Mai Kwano ya ce tsarin wato demokaradiyya tsari ne na shirka, tsari ne na kafirci, tsari ne na zalunci, ba na musulunci ba. Yanzu kai Idris Abdulaziz, a matsayinka na ɗalibin da ya yi Jami'atul Madina, wannan maganar daga bakin Malam Sa'idu Mai Kwano ka fara jinta? Wannan maganar daga bakin Malam Sa'idu Mai Kwano ka fara jinta? Baka taɓa karanta littattafan malamai ba? Baka taɓa karanta abinda malamai suka rubuta akan addimokratiyya ɗin nan ba? Addimokratiyya, malamai sun yi rubuce-rubuce a kanta, sun kawo hujjoji da dalilai, sun koma asalin kalmar. Fatawoyin malamai ga su nan birjik, sautuka da aka yi rikodin na malamai shekara 40 da ta wuce kana ɗalibi a Madina, duk ga su nan. Littattafai da aka wallafa, Idris Abdulaziz, akan addimokratiyya suna nan da yawa. Malamai sun yi cikakken bayani mai gamsarwa akan cewa tsarin nan na dimokuraɗiyya tsari ne na kafirci, tsari ne wanda bai da alaƙa da musulunci, ya yi yamma, musulunci ya yi gabas, ba sa haɗa anya da addininmu na musulunci. Yanzu Idris Abdulaziz, wannan maganar daga bakin Malam Sa'idu Mai Kwano ka taɓa jinta? Wai har kana ce masa to mun ji, mun yadda. To duk ba ma a nan tashin hankalin yake ba, ba a nan ma gizo yake sakar ba. A inda gizo yake sakar, wai sai Idris Abdulaziz yake kawo wata magana mai ban mamaki, wai yake cewa wai ya za a yi Mai Kwano ya ce tsarin demokuraɗiyya kafirci ne, kuma sannan ya ce a yi wa shugabannin da suka zama shugabanni ta hanyar demokuraɗiyya a yi musu biyayya? In dai tsarin demokuraɗiyya da suka bi suka zama shugabanni tsari ne na kafirci, ba na musulunci ba, to don haka waɗannan shugabanni da suka biyo hanyar da ba ita musulunci ya tanada ba a dan abu a zama shugaba, to don haka ba za a yi musu biyayya ba. A inna ma ana yin biyayya ne ga shugabannin da suka biyo tsari na musulunci suka zama shugabanni. Su ne khalifofi na musulunci, waɗanda sun zama shugabanni ne ta hanyar da shari'ar musulunci ta tanada. Amma wanda ya biyo ta demokaradiyya misali, wannan a wajen Idris Abdulaziz ba shugaba ba ne, a wajen Idris Abdulaziz ba, a wajen Ahlus Sunna ba. Za mu yi muku karatu cikin littattafan Ahlus Sunna, za ku ga abin da Ahlus Sunna suka rubuta daban, abin da wannan bawan Allah yake magana a kansa daban. Babu alaƙa ta kusa ko ta nesa. Ina ba da muna fahimta. A wannan shubuha taka, Idris Abdulaziz, kafin mu je ko ina, kafin mu nisa, wannan magana taka ka ganta, zan fito ma da ita cikin wannan littafi. Za ka ga manya-manyan malaman Saroriya waɗanda daga bakinsu ka samu ita wannan shubuhar. Sai na kawo ma ita daga bakin malaman Saroriya, manya-manyan ƙutubiyin as-Saroriyin. Sai na karanto ma maganar daga bakinsu, daga littattafansu, sannan in zo in baka amsa a kanta, cewa wai shugabannin da suka zama shugabanni ta hanyar demokaradiyya ba su ne hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce a yi wa biyayya ba. Hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna magana game da shugaban da ya zama shugaba ta hanyar da shari'ar musulunci ta tanada. Amma wanda ya biyo ta bayan gida, ta hanyar da ba ta musulunci ba, in ji Idris Abdulaziz, shi wannan ba a yi masa biyayya, bai da haƙƙi na biyayya a kan waɗanda ake wa shugabanci.
Ina fata muna fahimta. To Idris Abdulaziz, zan tabbatar maka cewa na rantse da girman Allah, kamar yadda na yi maka rantsuwa, na yi wa al'umma rantsuwa da Allah, na yi wa al'umma rantsuwa da Allah cewa wallahi wallahi Idris Abdulaziz jahili ne kai, original original. Ni dai a faɗin arewacin Najeriya, kamar yadda na gaya ma, ban san kudu ba, a nan dai arewacin Najeriya masu buɗe baki su yi magana da sunan addini, waɗanda suke jingina kansu zuwa ga da'awa ta sunna, wallahi tallahi ban taɓa ganin jahili irinka ba. Wallahi ban taɓa sauraron jahili irinka ba. Amma idan ba ku yarda ba, yan musulmi, bari ku ji waɗannan maganganun. Kada ku manta, Idris Abdulaziz kuma ya yi gaba kaɗan, ya ce wai shi ne yake wa Saroriya raddi. Idris Abdulaziz ya yi gaba kaɗai na cewa wai shi da yake wa Saroriya, wai duk ƙoƙarin nan da yake yi yana wa Saroriya raddi, su Malam Sa'idu Mai Kwano ba su gani ba. Idris Abdulaziz, kana maganar da ita ce Saroriya ɗin. Yanzu ka ɗauke wannan maganar taka, to me Saroriya kuma? Ai Saroriya shine waɗannan abubuwa guda biyu da ka kawo, ai su ne ginshiƙan aƙidar Saroriya. Abu na farko, a ce shugabannin da suka zama shugabanni ta hanyar demokuraɗiyya ba su hadisai suka ce a yi wa biyayya ba. Kaji Saroriya, arrukunul awwal min arkanin Saroriya. Ina fata muna fahimta. Abu na biyu kuma, a ce fito na fito da shugaba, kai ɗaukan makami da yaƙar shugaba ma, wannan baya sa a kira wanda ya aikata hakan ba kawariji, domin sahabbai ai sun ɗau makami, sun yi yaƙi tsakaninsu. Waɗannan abubuwa guda biyu fa su ne Saroriya ɗin, su ne Saroriya. Ba zan baka amsa a kansu ba sai na karanto maka su daga littattafan Saroriya, sai na karanto ma waɗannan maganganun daga bakin malaman Saroriya na duniya, waɗanda suka yi cikin Saroriya, suka zo suka yi goyonta, suka ƙyanƙyashe ta, suka raine ta. Daga bakinsu kawai zan karanto maka wannan magana da ka faɗa. Za ka yi mamaki, Idris Abdulaziz, abin da ka faɗa ne zan karanto maka shi daga bakin Muhammad Abdul Maqsud. Ka san Muhammad Abdul Maqsud? Ka san littafi mai suna Sauratul Khamis wal 20 min Yunayir Ru'yatun Shar'iyya na Mamduh Jabir? Ka san wannan littafin? Ka san waye Muhammad Abdul Maqsud? Ka san me aƙidarsa? Ka san manhajinsa? Ka san waye Mamduh Jabir? Ka san wane ne wato Mustapha Al-Adawi? Ka san Yasir Burhami? Waɗannan duk manya-manya ne cikin malaman Saroriya na duniya a ƙasar Misira da wasu ƙasashe daban-daban. To amma bari in tabbatar maka da cewa ga maganar, bari in karanto ma maganar shi wannan Muhammad Abdul Maqsud ɗin, wacce Mamduh Jabir ya naƙalto ta a cikin littafinsa Sauratul Khamis wal 20 min Yunayir Ru'yatun Shar'iyya. Muhammad Abdul Maqsud yana cewa, Idris Abdul Aziz, ka saurare ni da kyau, yana cewa anna taghiya lam yastamidda hukmuhu min manzurin shar'iyyin islami wa lam yastamidda shar'iyyatahu min ikhtiyari ash-sha'b lahu, bal kana yujaddidu hukmahu باستفتاء صوري هزلي يعلم الجميع أنه تزوير فاضح لم يكن لحكمه شرعية. Kana jin Larabci? Ka san abin da na karanta? Muhammad Abdul Maqsud yana tsine wa wani shugaba a garin Misra, yana kiransa tsagutu, yana cewa bai zama shugaba ta hanyar da shari'a ta tanada ba. Ya ce kawai magudi aka yi, magudin zaɓe ne kawai aka yi aka ba shi shugabanci, don haka ba shi ne shugaban da hadisai suka ce a yi wa biyayya ba. Kaji ɗaya, mu je na biyu. A cikin dai wannan littafi, Muhammad Abdul Maqsud yana cewa anna hadha at-taghiya laysa huwa al-hakim ash-shar'i al-warid dhikruhu fi an-nusus wa kalam ahli al-ilm. Yace wannan shugaba ɗagutu, ka fahimta? Yace wannan shugaba ɗagutu na ƙasar Misra Wanda ya yi maguɗi ya zama shugaba ba ta hanyar zaɓe ba, ya ce wannan ɗaguti ne, addinin Musulunci bai ce ai masa biyayya ba, tunda dai ba mutane ne suka zaɓe shi ba. To kaji irin maganarka. Ka duba dai cikin wannan littafi, shafi na 8, ya ce: almuradu bil hakim mahallun niza man yahmi janib shari'a wa thughur al muslimin wa yuqimu al hudud wa yastawfi al huquq, la man ya'malu ضد ذلك. Muhammad Abdul Maqsud yake cewa shugaban da shari'ar Musulunci ta ce a yi wa biyayya, a girmama shi, a bi shi, shi ne shugaban da yake zartar da shari'ar Musulunci. Duk shugaban da ba da shari'ar Musulunci yake aiki ba, to wannan shari'ar Musulunci ba ta ce a yi masa biyayya ba. In ji wa? In ji Muhammad Abdul Maqsud, ɗan Ikhwan, tataccen ɗan Ikhwan. Ina fatan ka fahimce ni. Don haka wato Malam Idris Abdulaziz, akhta istukal hufra, kana hauka, kana bulayi cikin bayananka, kana jahilci, kana maganganu baka san daga ina ka ɗauko abin da kake faɗa ba, baka san me kake faɗa ba, baka san waye riga ka faɗin abin da kake faɗa ba. Ka ji ana faɗin magana a titi ko a teburin mai shayi, Allahu a'lam, ka zo ka hau kan mimbari ran Juma'a kana maimaita ta, baka san shaiɗanin da suka yi wannan maganar ba. Mamduh Jabir shi ma ya yi irin wannan magana taka. Yake cewa cikin littafinsa mai suna Sauratul Khamis wal 20 min Yunayir Ru'yatun Shar'iyya, shafi na 35, ya ce: ar-ra'isul ba'idu la tantabiqu alaihi ma'ayirul hakim ash-shar'i alladhi qad yakhtalafu fi al-khuruj alayhi ضد عند فسقه من عدمه، حيث لم توجد بيعة ولا أهل حل وعقد. Mamduh Jabir ya maimaita irin wannan magana taka, Idris Abdulaziz. Mamduh Jabir ya maimaita irin wannan magana taka, ya ce maka ar-ra'isul ba'id la tantabiqu alaihi ma'ayirul hakim. Ya ce wannan shugaban, yana magana ga wani shugaba cikin shugabannin Misra, ya ce wannan shugaban da kuke gani, hukunce-hukuncen shugaba ko haƙoƙin shugaba na Musulunci bai da kamai, bai da komai cikin haƙoƙin shugaba a Musulunci, domin bai cika sharuɗan da shari'ar Musulunci ta tanada zan zama shugaba ba, ko bai biyo ta hanyar da shari'ar Musulunci ta tanada don ka zama shugaba ba. Yasir Burhami ya faɗi irin wannan magana taka, Idris Abdulaziz. Mustapha Al'adawi ya faɗi irin wannan magana taka. Don haka cewa wai shugaba da ya zama shugaba ta hanyar demokaradiyya ba shi ne hadisai suka ce aiwa biyayya ba, wannan magana zallar ikhwaniyanci ce da saroriyanci. Ina ba ka fahimce ni. Shi yasa a Sheikh Mahmud al-Khuli yake cewa: amma taqsimul hakim ila hakimin shar'i wa hakim ghairi shar'i fa taqsimun mubtada'.
To alhamdulillah ‘yan uwa, kun dai ji yacce karamar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ta kama shi wannan Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda a kwanan nan ya shahara wajen zagin shehu. Dama haka Allah yake kansa. Idan mutumin da ya sake ya shahara wajen zagin bayan Allah na gari, da sannu ba zai jima ban Allah da sai Allah ya nuna masa ƙarshensa. Yanzu ma wannan mutumin ya fara gani. Gashi nan dai ɗan uwansa ne Bawahabiye wanda suke aƙida ɗaya, shi ya fito ya ƙara nuna duniya jahilcinsa a fili, ya nuna duniya cewa ba kowa ba ne ba, mugun daƙiƙi ne, daƙiƙin ma na ƙarshe. Haka ya nuna jama'a. Dama kamar yacce na faɗa a farko, su Sheikh Abul Fatih Sani Attijani, su Sheikh Nasir Ado Musa, su Sheikh Junaidu Abubakar, duk sun faɗa, sun ta nuna wa jama'a cewa fa mutumin nan fa jahili ne. Wa'anda suke zuwa suke zama a gaban su suna ɗaukar karatu, su san fa waye shi, su san a wajen wa suke ɗaukar karatu. To gashi nan ta nuna jahili ne, ɗan uwansa ya fito ya bayyana wa duniya.
In mutane wa'anda suka ga za su ci gaba da zama tare da shi su ci gaba. Gashi nan dai ta tabbata. A haka za mu bakku insha Allahu, za mu tsaya a nan sai Allah ya sada mu a karatu na gaba. Kada ku manta dai, wanda yake sabon zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV bai samu ya yi subscribe bai, ƙoƙari ya subscribe da danna alamar ƙararrawar sanarwa. Kuma a yi sharing ɗin wannan karatu ko ina dab mutane su ji. Taɓa bayan Allah, mu kiyaye taɓa bayan Allah na gari, musamman waliyai. Allah baya bari, Allah baya bari. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mu, ya kiyaye imanin mu, ya kiyaye mu, ya kiyaye imanin mu, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mun haɗu a karatuttukan mu na gaba insha Allah.